Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Shirin na Taskar Masoya, ina muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado. Zama Hafsat ta yi a saman kujerar da Samira tana tunani akan Hajiya Safara'u, sai juya maganganunta take yi kawai a ranta. Asma'u ce ta faɗo mata a rai, don ita kaɗai ce kawar da ta yarda da ita kuma take saka ran za ta iya yin wannan harkar. Da sauri ta jawo wayar ta latso ta cikin magagin bacci, ta ɗaga wayar ta ce, "Ke, ya aka yi ne abokiyar cin mushe? A yi faɗa a shirya." Hafsa ta ce, "Malama, ban shirya wa haukanki da daddaren nan ba, ina Gamawa yake?" Ta ce, "Yana ɗakin waccan tsamiyar, a wajenta yake da kwana." Ajiyar zuciya Hafsa ta sauke, sanan ta ce, "Yauwa, ina muka kwana da zancen namu?" Sosai Asmi ta fahimce ta. "Kin ga Hafsa, ni fa duk tumasanci na ba zan iya yin tumasancin da ke kike yi ba. Zan iya hulɗa da maza 1000 a lokaci ɗaya, amma da ya mace ‘yar uwata wallahi ba zan iya ba. To in ji me a jikinta? Don girman Allah ki bar wannan zancen, wallahi ba zan iya ba." Hafsa ta ce, "Asma'u, dan baki san yadda harkar nan take ba ne. Shi yasa kike wani ciccika baki. Hajiya Safara'u wayayyar 'yar duniya ce wallahi, za ta iya yi miki abin da ɗa namijin ba zai iya yi miki ba. Ga ta da tarin dukiya, don har ma ta fi mijinta wallahi. Ki yarda Asmi, wallahi ke da kanki za ki bani labari. Dan ni da kaina, duk da kasancewar sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da ita, amma sai da na raina kaina. A yanzu ɗin ma dan mijina yana gari ne, da ni ce zan je wallahi." Haka dai ta yi ta ziga ta, shaiɗan na musu kiɗa a kunne. Har dai yayi nasarar ƙawata zuciyar Asmi, ta ji kawai lallai tana da buƙatar yin wannan harka. Fesar da iska ta yi sanan ta ce, "Na ji kuma zan gwada, amma ki sani da cewa ni ma nawa mijin yana kusa ko? Da a ce a da can ne zan iya zuwa inda take tunda ba ma zama yake yi ba, amma yanzu a koda yaushe ana tare, kuma kin ce ita yar Bauchi ce ko? Gashi kwanan nan muka dawo daga Bauchin." Hafsa ta ce, "Haba Asma'u, ya kike yin abu sai ka ce wacce bata waye ba, sai ka ce baki san dabarar da zaki yi masa ki ce zaki je Bauchin ba, don Allah kar ki ba da ni mana." Da sauri Asmi ta ce, "Yauwa ke, na ma tuna wannan kakar tasa an ce ba ta da lafiya, don haka zan bijiro masa in ce ya tura ni in je in duba ta. Kin ga zai ji daɗi sosai tunda ban taɓa nuna kulawa akan wani nasa ba. Don haka kuwa na san zai yarda in je." Cike da farin ciki Hafsa ta ce, "Yau wata waje na shawara mai kyau, yanzu zuwa yaushe zan je ki?" Dan jim ta yi sanin ta ce, "Ki bani zuwa da safe insha Allah, idan ya shigo wurina zan yi masa maganar, duk yadda ake ciki zan neme ki." To shikenan, sai da safen. Haka suka yi sallama. Da hanzari Hafsa ta koma cikin bedroom ɗinta gudun kar mijinta ya fito daga wanka bai same ta a ɗakin ba. Kamar kullum yau ma ɗin Sumayya shayar da man ɗin nata take yi. Don ta lura babu abin da ya fi burge shi a tattare da halittar ta ya mace kamar dukiyar fulaninta. Hakan ya sa sosai ta mai da hankali wajen gyaran su, duk safiya ba ta fashin shan haɗin kunun gyaran su. Haka ma idan za ta kwanta sai ta ƙara sha. Hakan ya sa nan da nan kuwa suka ƙara wani irin ciccikowa. Cike da shagwaba ta kirayi sunansa jin wani irin salo da yake yi mata. Shi ma ɗin cikin wani irin yanayi ya amsa da, "Na'am matar man, yaya aka yi ne?" Kukan shagwaba ta sakar masa ta ce, "Sai yaushe za ka yi binciken ne wai?" Barin abin da yake yi yayi sannan ya tattara dukkan hankalinsa gare ta, sai da ya fesar da wani huci sannan ya ce, "Wallahi Maya, I'm just confused, na rasa ta ina zan fara binciken nawa. Amma ki dan ƙara haƙuri kin ji, very soon zan miki abin da kike so idan na gano gaskiya." Jikinta har wani rawa yake yi, haka ma muryarta ba ƙaramin shakin yake yi ba tsabar takaici. Ta ce, "Haba Suleiman, me yasa kake min haka ne wai? Me yasa sai da ka bari ka gama gina soyayyarka a raina sannan ka tsiro min da wulakanci? Duk wani salo-salo da kake min ban san shi ba, kai ne ka koyar da ni. Ka sani na yi haƙuri kuma na gaji. Ni ɗin fa ba dutse ba ce, ina da buƙatar mijina. Ni ma ina son in san na yi aure kamar kowace ‘ya mace da ke gidan mijinta. Amma a yanzu ba ni da wani bambanci da budurwa, bambancin mu kaɗan ne kawai. Ka yi haƙuri, na kasa shanyewa ne shi yasa na yi maka magana. Amma kar ka ɗauki hakan a matsayin rashin kunya." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Sosai ya yi mamaki don a rayuwarsa bai taɓa tunanin akwai wata ɗiya mace da har shi zai iya rikitar da ita da salonsa ba, tun bai ma kai ga tarayya da ita ba. Gashi yau Sumayya tana tsananin muradinsa. Asmi kuwa a kullum cewa take yi maneji take yi da shi, bai iya komai ba, wai rako maza duniya yayi. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya jawo ta jikinsa, jikin nan nata sai kyarma yake yi tsabar soyayyarsa da ta yi mata yawa. Dukkan ilahirin jikinta da ita kanta suna tsananin muradinsa, amma ta rasa me yasa shi ya kasa gane hakan, sai ya kafe da wani dalili nasa wanda bai tabbatar da gaskiyar al'amarin ba. Ya yi amfani da wannan damar ne kawai don ya cutar da su. Kwantar da ita kawai yayi, shi kansa taya ta kukan yake yi yana faɗin, "Maya, I'm very sorry, ki ɗan ƙara min lokaci, wallahi ban san me ke damuna ba, ni kaina ina son in kasance da ke amma na kasa.
Wallahi matata, ki sani ni ɗin ma ina tsananin son ki, san da ban taɓa yi wa wata ɗiya mace irinsa ba. Ki sani ba ke kaɗai kike haukar ki ba, dan dai kawai ni ban bayyana nawa a fili bane shi yasa kike tunanin ke kaɗai kike rawar ki da tsallen ki. Maya, wallahi ina ƙaunar ki, ina son kasancewa tare da ke. Ina son kasancewa tare da ke, amma don Allah ki yi min addu'a Allah ya bani ƙwarin gwiwar hakan. Wallahi ban san dalili ba, amma kwata-kwata jina nake na kasa taɓuka komai. Maya, ki yi min addu'a kin ji? Shi ma kukan ne ya ci ƙarfinsa sosai, tausayin kansu yake neman ragargazar zuciyarta. Rungumar shi ta yi tsama jikinta tana faɗin, "Astaghfirullah wa atubu ilaik." Lallai suna da buƙatar addu'a, a don haka dole ne sai sun tashi tsaye. Haka suka kwana su kurkuce, amma dai suna ta ƙoƙarin faranta ran juna, sai dai Suleiman ya kasa taɓuka komai ta mu'amalar auratayya. Washe gari da safe, bayan ta gama shirya shi kamar yadda ta saba yi muddin ita ke da girki, sai ya nufi ɗakin Asmi don ganin yadda ta kwana ta kuma tashi. Idan kuma ita ke da girki, san baya gabanta balle ta yi tunanin shirya shi idan zai fita. Kanta kawai ta sani, yau ya yi mamaki sosai don da fara'ar ta tarbe shi har da rungumarsa, abin da bata saba yi ba kenan idan har Sumayya ce ke da wannan kwanan. Kicin kicin take masa idan ya shigo wurinta da safe, saɓanin na yau ya ga bambanci, dole ya yi mamaki. Nan take sanar da shi buƙatar ta na son zuwa Bauchi dubo masa jikin Gwaggo, don ko ciwon kai aka ce masa tana ji to fa sai ya je ya dubo ta. Ba ƙaramin ji da kakar nan tasa yake yi ba. A karo na biyu da Asmi ta sake shayar da shi madaran mamaki. Ita da san bata damu da wani nasa ba, shine a yau har take buɗar baki tana roƙon ya bata izini ta je dubo Gwaggo. Gwaggon ma da ba wani jituwa suke yi ba. Hakika ya ji daɗin hakan sosai kuma bai kawo komai a ransa ba. Ya dai raya a ransa cewar watakila shari'ar Allah ne ya zo mata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Yaushe suka dawo daga Bauchin da har take tunanin sake zuwa kuma? Kamar ta san tambayar da ya yi wa kansa kenan, sai cewa ta yi, "Please dear, kar ka hana ni, na san zaka ce har yaushe muka dawo da nake tunanin komawa in dubo mana ita. So nake kawai ka tuna da muhimmancin Gwaggo a wajenmu." Sosai ya fahimce ta, don haka ya ce, "Wannan gaskiya ne, to yaushe kike son ki je?" Fari ta yi da ido ta ce, "Ko zuwa gobe ko?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Okay, Allah ya kai mu da rai da lafiya." Rungume shi ta yi tana murna, shi dai sai mamaki yake yi, ita ce har da rakiyarsa, abin da bata taɓa yi ba. Sumayya da ita ce da girki ta so yi masa rakiya, amma ganin uwar gida ta shiga haƙƙinta yasa ta koma ɗaki ranta baƙiƙirin, kuma sosai ya fahimci hakan, amma sai ya yi murmushi yana mai girgiza kai. Asmi ce har da tsayawa sai da ta ga tashin motarsa tana ɗaga masa hannu har ya fice, sannan ta koma cikin gida cike da murna. Sakin labule Sumayya ta yi don duk wainar da ake toyawa akan idonta ne, sosai wani irin kishin Asma'u ya tokare mata ƙirji, ji ta yi ya zama lallai ta je ta taka mata birki akan ta bar shiga haƙƙinta a ranar girkinta, tunda ita ba ta shiga nata, don haka kar ta sake wuce gona da iri a ranar nata girkin. Kowa ta tsaya a matsayinta kuma ta ja girmanta. Fuhu ta miƙe ta nufi ɗakin Asma'un. A daidai lokacin kuma Asma'u tana waya ne da Hafsa, a inda take sanar da ita cewa ai ta cimma nasara. Har Sumayya ta sa hannu za ta murɗa handle ɗin ƙofa sai ji ta yi tana faɗin, "Yanzu shi fa a ƙaramin tunaninsa saboda waccan jemammiyar tsohuwar tasu zan koma Baucin, bai san da cewa wannan tafiyar da nake shirin yi akan Hajiya Safara'u bace." Saurarawa ta ɗanyi can Sumayya ta ji ta ce, "Ke dai karki damu, gobe yiwuwar haka ina kan hanya. Don Allah ki kira ki sanar da ita ta soma shirin ta bar babbar baƙuwa." Sake sararawa ta yi can ta sake ji ta ce, "Yau wata waje na, wallahi shi yasa nake jin ki har cikin raina Hafsat. Billahi lazim ko uwar da ta tsugunna ta haife ni ba za ta gwada min irin ƙaunar da kike min ba. A kullum burin ki kawai ki ga nayi gaba a rayuwata. Hafsat, Allah dai ya saka miki da mafificin alkhairi." Daga haka suka yi sallama. Bushewa ta yi da wani irin ɗan iskan dariya wanda ya firgita Asma'u tana faɗin, "Oni shegiya Asmi mai farin baya. Kuɗi na tara ku iya yadda nake so, don a yanzu ba ni da ƙasar naira miliyan 5 a cikin account ɗina. ‘Yan maza kuwa kasancewa nake yi da su yanda nake so a wajen wanda ya amsa sunansa ɗa namiji. Yanzu kuma sabuwar harka ta samu. Ina fatan Allah dai ya sa akwai tas mai tsayawa a cikin rai kamar yadda Hafsat ɗin ke koriya kansa. Allah sarki, ko ina labarin Bashir mutumina? Kai, me yasa ma nake tuna shi? Ai wannan ya riga da ya wuce, tunda a yanzu ina da abin da ya fi shi." Ta ce, "Bar ma in kira Alhaji Madugu domin na yi kewarsa sosai. Allah dai ya sa in samu ko round ɗaya ne kafin in tafi. So nake kawai in ji na a sama ta uku." Haka ta yi ta zuba kuma duk Sumai yana sauraron ta har ta kira Alhaji Madugun suka tattauna. Yace ta same shi a gidan gonarsa. A gurguje ko ta fara shiri, hawaye ne kawai ke sauka bisa kundukukin Sumayya tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ashe da ma rashin tsoron Allahn Asma'u har ya kai tana mu'amala da wasu maza a waje da aurenta, tana cin amanar Suleiman ba tare da shi ya sani ba. Ya salam.
Kuma wace ce wannan Hajiya Safara'un da har take ƙoƙarin komawa Bauchi domin ta? Kenan ta shirga masa ƙarya ne har ta yi nasara ya bata izinin tafiya, ko kuwa yaya abin yake? Maya firgigi ta dawo hayyacinta. Ta waiga, sai ganinsa kawai ta yatsaye daga bakin ƙofar shigowa ya kafe ta da idanuwa. Sosai abin ya bata mamakin ganinsa, mutumin da bai wandare da fita ba, to menene yake yi a nan kuma? Ko dai imagination take yi? Murza idanuwanta ta yi, duk da hakan shi ɗin ne dai take gani ba wani ba. Hannu ya ware mata, da gudu ta isa gare shi ta rungume shi tsam, amma hugging ɗin yau na daban ne. Sai take jin kamar ba jikinsa ba, don a mugun sanyaye yake. Ɗagowa ta yi tana kallon ƙwayar idanuwansa waɗanda suka kaɗa suka yi jawar da su. Gabanta ne ya faɗi, a hankali ta ce, "Man, lafiya kuwa? Yanzu aka yi maka rafiya ka tafi, sai kuma ga ka dawo, ko dai baka da lafiya ne?" Limshe idanunsa yayi ya ce, "Mantawa na yi ba mu yi sallama ba, shi yasa na dawo da baya." Dariya abin ya so ba ta ce, "Kai man, wannan dalilin ne kawai yasa ka dawo da baya? To ai ni ban yi fushi ba." Tsare ta yayi da ido tare da lakatar ƙaramin hancinta ya ce, "Kin tabbata? Idan ba fushi kika yi ba, me yasa na ganki a ƙofar ɗakin ‘yar uwarki?" Maya, ki ba sannufa, kar kishi na ya sa ki tafka kuskure wata rana, amma bana fatan hakan. Sosai kunya ya rufe ta ganin ya gano ta. Suna nan tsaye sai ga Asma'u ta fito an sha wanka, sai wani baza fitinannen kamshi kawai take yi tana taunar cingam. Irin dai yadda karuwai suke yi, tun daga nesa take jifan Sumayya da harara har ta ƙaraso kusa da ita. Ta tsaya tana kwashe ta da kallo tun daga sama har ƙasa, sannan ta ja tsaki ta fice. Abin da ya fi ɗaurewa Sumayya kai bai wuce yadda Asma'un ta sa kai ta fita ko kallon Suleiman ba ta yi ba, balle asaran za ta ji tsoron fita ba tare da izininsa ba. In dai Asma'u ce, baki yi mamaki ko a kanta ba, ki rabu da ita, a sannu duniya za ta koya mata hankali. Muna nan da ke sai Allah ya saukar mata da aya. Ajiyar zuciya ta sauke, ta gamsu da jawabinsa, amma abin da ya ɗaure mata kai shine, shin dama ya san abin da Asma'un take aikatawa ne a bayan idonsa, ko kuwa dai ya faɗi wannan maganar ne saboda rashin girmama shi da ba ta yi? Ya ce, "Kar ki takura kanki da tunane-tunane, don ba lallai ne ki fahimci komai ba a yanzu." Kallonsa take yi kawai, don a yau man ɗin sai acting yake yi wani iri. Kwata-kwata ta rasa gane masa. Saukar laɓanta ta ji a saman nata. Jikinta ne ya shiga yin rawa sosai. Tuni saƙon ya isa ga ƙwaƙwalwarta, ita ma ta shiga maida masa da martani har suna ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri ya yi mata kariya ta hanyar zagaye ta da hannayensa. Suna jin sanda Asmi ta tada mota ta bar gidan. Su kuma sai ƙoƙarin faranta ran juna suke yi, haka suka koma saman tirisita don tsayuwar ta gagare su. Yau da man sai mamakinsa take yi kawai, don a wannan ɓangare ma ya canja sosai, komai da zafi-zafi yake yin sa, yana ƙoƙarin nuna jarumtarsa. Abin mamaki, wai yau man ɗinta ne yake ƙoƙarin kasancewa da ita a matsayin matarsa ta aure. Ji ta yi yana ƙoƙarin wuce gona da iri, nan da nan ta fashe da kuka, ta tashi ta ce, "Man, ka yi haƙuri, ni ma yau ban shirya ba." Cikin wani irin hali ya ce, "Maya, kar ki yi min haka, wallahi a buƙace nake da ke sosai, ki tausaya ki bani haƙƙina." Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Ni ma ɗin a lokacin da nake roƙonka ai baka saurare ni ba, sai cewa kake yi baka san me ke damun ka ba, idan ka zo ɓangaren kwanciyar auratayya da ni sai ka ji ka baka da lafiya. To ni ma ɗin yau bani da lafiya, don haka ka rabu da ni." "Oke, ta nan kika bullo," ya furta yana saka botar rigar gabansa. Ransa ya ɓaci sosai ba kaɗan ba. Kafin ta sake cewa wani abin ya kwashe makullansa ya fita, kamar za ta bi shi ta lallashe shi, amma sai ta ji kamar wani abu ya rirriƙe mata ƙafafuwa. Fashewa ta yi da kukan baƙin ciki, ba ita ta samu kanta da motsawa ba sai bayan mintuna kamar 5. Kasa kunnuwa ta yi ko za ta ji ƙarar tashin motarsa, amma shiru. Da gudu ta nufi taga ta ɗaga labule, amma abin mamaki ta ga babu motarsa. Hakan ya sa ta yi tunanin watakila a waje ya faka ta sannan ya shigo, tunda ba daɗewa zai yi ba. Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauki waya ta latso shi, ta kira shi sau biyar amma shiru, bai amsa ba. Nan da nan hankalinta ya ƙara ɗagawa, ta kife a saman gado tana rera kuka mai tsuma zuciya. Cikin dusashewar murya take faɗin, "Wayyo Allah na, me yasa na ɓatawa man ɗina rai?" Maya, baki kyauta ba. Ji ta yi wayarta ta ɗauki ƙara, da hanzari ta jawo ta ta duba, sai ta ga shi ɗin ne yake kiranta. Karawa ta yi a kunne bayan ta ɗaga ta ce, "Hello man, kana fushi da ni ko? Please ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Cike da mamaki ya ce, "Fushin me zan yi da ke Maya? Ke ce dai ya kamata in bawa haƙuri da ƙin ɗaga wayarki da na yi. Wallahi ayyuka ne suka sha gabana, shi yasa ban samu ɗagawa da wuri ba." "Ayyuka kuma?" Ta yi tambayar cike da mamaki. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu ɗin ma fita muke shirin yi da PA ɗina, shi da na ce bari na kira ki kafin mu fita, kar hankalinki ya ɗaga da yawa." Ta ce, "Haba man, me yasa kake son ka ruɗa ni ne? Har yaushe ka isa ofis ɗin da ayyuka za su yi maka yawa? Yanzu yanzu na fa ka bar gida."
Dariya mai ɗan sauti ya saki yana faɗin, "Sumayya, ban gane abin da kike nufi ba, ni da na bar gida tun ɗazu kusan awa 1 kenan. Ta yaya kuma zaki ce yanzu nan na bar gida, ko dai daga bacci kika tashi ne?" Gwalalo idanuwanta ta yi waje, ƙirjinta na mugun dokawa, tsabar tashin hankali. "Hello, kina ji na?" Bakinta na rawa ta ce, "Man, mu bar batun wasa, yanzu fa muka gama making love ni da kai har kana ƙoƙarin," sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Ina jinki, ina ƙoƙarin me?" Sosai take jin nauyin abin da take shirin faɗa, a ganin ta ma raina mata hankali kawai yake yi. Daurewa ta yi ta ce, "Kana ƙoƙarin karɓar haƙƙinka mana, sai kuma na ƙi. Shi ne ka yi fushi da ni ka tashi ka fita." Ta ƙara she maganar hawaye na zubo mata. Ya ce, "Look Sumayya, kar ki nemi haukata ni, kina ji na ko? Kawai ke dai ki ce kin kwanta da ni ne a zuciyarki shine kike ganin abin kamar a gaske. Idan ba haka ba, ni ban komo gida ba tun bayan da na fito." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take furtawa har ya yanke kiran bata sani ba. Ta yaya ma za a yi a ce mata dukkan abubuwan da suka faru a mafarki ne? San bata yadda da wannan zancen ba. Da sauri ta fita ta samu mai gadi tana tambayarsa, ya ce ai yallaɓai tun da Hajiya ta fito rakiyarsa ya fice bai sake dawowa ba. Akalla yanzu an samu kusan awa 1 da mintoci da fitar tasa. Hankalinta a tashe ta koma ciki, shi kansa mai gadin sai mamakin ta yake yi, yana tunanin anya kalau take kuwa yau. Samun kanta ta yi da neman Khadija a waya ta kora mata bayani. Salati ita ma Khadijan ta saki tana faɗin, "Sumayya, abin da na fahimta a tattare da ke shine tsananin son da kike wa Suleiman da kuma son ku yi mu'amala ta aure ne ya haifar da hakan, shi yasa kike imagination. Ki ƙara dagewa da addu'a, ni ma ina taya ki, insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe kin ji." Kuka ta fashe mata da shi tace, "Khadija, ina yi wallahi, kawai na rasa yaushe man zai karɓe ni ne a matsayin matarsa. Wallahi abin na damuna sosai, kawai ci kawai nake yi." Cike da tausayinta Khadija ta ce, "Kar mu gaji da kai kukanmu ga Ubangiji, insha Allahu kina gab da cinye jarrabawar ki Sumayya." Haka da ta yi ta kwantar mata da hankali har ta gaji ta dan samu nutsuwa a cikin ranta. Dr. Gamawa kuwa hon yake zubawa babu kakkautawa a ƙofar gidansa, sai da aka dan kwashi lokaci sannan aka wangale masa gate din ya danna kai ciki. Yana fitowa ta yi masa sanda zuwa, don a yanzu ita ce mai kula da gidan gaba ɗaya tunda babu mai gadi. Binsa ta yi a baya jikinta a kame har suka shiga ciki. Kicin ta nufa ta ɗebo masa ruwa a jog ta kawo masa. Yana zaune akan wani two-seater sai ajiyar zuciya yake saukewa lokaci bayan lokaci. Zuba ruwan ta yi a cup ta bashi. Ya kafa kai ya shanye tas, ya miƙa mata ta ƙara masa, ya sake kafa kai ya shanye, sannan ya furta alhamdulillah. Har ta miƙe za ta bar wajen ta ji ya ce, "Basira." Da sauri ta tsugunna tana amsawa. Kallonsa ya tsayar a kanta ya ce, "Tashi ki zauna a kan kujera, magana nake son mu yi mai matuƙar muhimmanci." Gabanta ne ya bada wata irin bugawa, cikin rawar murya ta ce, "To ranka ya daɗe, ina sauraron ka, amma nan ɗin ma ya isa, ba sai na zauna zaman tsara da kai ba, don kai ɗin ba sa'a na ba ne." Limshe idanu ya yi don ba ƙaramin jin daɗin furucin nata ya yi ba, ya raya da sanin cewa Basira akwai kaifin hankali da girmama na gaba, amma a zahiri cewa ya ni a wurina duka ɗaya muke. Don haka tashi ki zauna, ba na son gaddama. A sanyaye ta miƙe ta isa ga wani one-seater ta zauna, sai kakkame jikinta take yi. Dr. Gana ya ce, "Saki jikinki Basira, abin alkhairi nake nufin ki da shi ba sharri ba." Sai a lokacin ne ta ɗago ta kalle shi, ya ci gaba da cewa, "Shekarar ke nawa da fara aiki a gidan nan?" Ta ce, "Ina cikin shekaru na 6 kenan da soma aiki a gidan Hajiya Safara'u." Kai ya shiga gyaɗawa yana faɗin, "Good, to a cikin shekarun nan da kika yi da mu, za ki iya gaya min kaɗan daga cikin irin zaman da kika fahimci muna yi tsakanina da mai ɗaki na?" Shiru ta yi masa tana ɗan tunani, ya ce, "Look Basira, kar ki ji tsoro, babu abin da zan miki. Ki faɗa abin da kika sani kawai." Hakan yasa ta saki ranta ta shiga bayani da cewa, "A iya zamana da ku na fahimci cewa kai mutum ne mai sanyi da haƙuri, a yanda Hajiya kuma tana da zafi da mulki, kana son ta sannan kana cika dukkan wani umarni nata. Baka duba cewa ai kai ne mijinta. Komai ta ce ka yi kana yi mata shi, amma ita kwata-kwata ba ta faranta maka. Na lura kana cikin maza harijai, shi yasa a koda yaushe cikin buƙata kake. Sai dai ita Hajiya kwata-kwata na lura hakan baya gabanta." Tare ne ya dakatar da ita, da sauri ya miƙe ya zuba ruwa a kwaf ya kai mata. Kallonsa ta yi cike da mamaki, ya gane tsoro take ji, hakan ya sa ya yi murmushi ya ce, "Na gaya miki duk ɗaya muke, karɓi ki sha kin ji." Hannu na rawa ta karɓa ta sha, shi kuma ya koma wajen zamansa. Bayan ta gama sha ya ce, "Ina sauraron ki. Hajiya ta taɓa gaya min cewa kana son mu'amalar aure sosai, amma ita sam ɗa namiji baya gabanta. Sai dai kuma ta hana ka ƙaro aure, a gani na wannan shine babban zalunci. Ita bata biya maka buƙatar ka ba sannan ta hana ka ƙaro aure. Ai wannan tawaye haƙƙi ne, gashi kai kuma kana tsananin tsoron bala'inta." Hawaye ne ya shiga zarya a saman kuncinta lokacin da ta tuna cewa Hajiya Safara'u ta taɓa neman ta, amma sai ta ki amincewa da ita.
Shine ta yi barazanar kashe ta a duk ranar da ta yi kuskuren tona mata asiri. Ya ce, "Basira, kina tausayi na?" Ya katse mata wannan tunanin. Da sauri ta ce, "Sosai ma kuwa, ba na son yadda take yi maka, amma ba ni da ikon hana ta." Girgiza kai da Gana ya shiga yana faɗin, "Ai Safara'u, a iya zamana da ita ta cuta min sosai. Ta hana ni jin daɗin sunnar ma'aiki, sannan ta yi barazanar kashe dukkan wacce na auro. To hakan ya sa na tsorata ainin na kasa ƙaro auren, don ni ina tsoron kar ta zo ta kashe 'yar mutane. Sai dai kamar yadda kika faɗa, ni ɗin na kasance cikin maza harajai ne, wanda san bana iya danne sha'awata. Hakan yasa na yi lalata da 'yan mata da yawa 'yan jami'a. Nakan tsorata su ne in ce idan ba su bani kansu ba, to tabbas zan sa su faɗa a jarrabawa. Amma mace ɗaya ce ta canza ni a lokaci guda, macen da har in mutu ba zan taɓa mantawa da ita ba, sunanta Sumayya." Nan ya kwashe labarin ta gaba ɗaya ya bata, amma ko kaɗan bai gaya mata cewar a yanzu ita ɗin matar ɗan ƙanwarsa ba ce. Basira ta sha kuka sosai. Ta ce, "Gaskiya na tausaya mata, a sanadin keta mutuncinta da kasoyi ne duk ya jefa ta cikin wannan masifar. Ba ta da kwanciyar hankali a gidansu, haka ma a gidan mijin da ake tsammanin za ta samu salama a nan, shi ma ɗin wata sabuwar matsala ce ta kunno kai. Gaskiya kai ma ɗin ka biye wa son zuciyarka, ka bar ɗora laifinka cokan akan Hajiya Safara'u, kaji?" Gaskiya ta faɗa, ko da laifin Safara'u a ciki kaɗan ne, amma shi ma ɗin ya biye wa son zuciyarsa. Ba tare da wani dogon tunani ba ya ce, "Basira, za ki iya aure na?" Jin maganar ta yi tamkar saukar aradu. Cikin in'ina ta ce, "Me kace?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Cewa nai za ki iya aure na?" "Ni in aure ka? Gaskiya ba zan iya ba. In ba so kake Hajiya ta kashe ni ba." Ta furta tana girgiza kai a tsorace tamkar Hajiya Safara'un na wurin. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Kar ki ji tsoronta. Ita ɗin mutum ce kamar ki, ba kowan kowa ba, amma ai ta fi ni kuɗi da isa." Ya ce, "Idan kina duba waɗannan abubuwan, to ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa yin gaba ba. Ina da dalilai da yawa da yasa nake son na aure ki. Na ɗaya, saboda kin san irin zaman da nake yi da Safara'u, don haka bayan ita ina da tabbacin kin fi kowace ‘ya mace sanin abin da nake so da wanda bana so. Na biyu kuma, dan ke ma kin jima babu mashinshini, dan ba bari take yi ki fita ba balle ki samu mijin aure. To yanzu ba kya tsammanin wata dama ce Allah ya kawo miki?" Za ta yi magana ya ce, "Kar ki yi jayayya Basira, na san kina so na tun ba yau ba, ni na gano hakan, amma waskewa kawai nake yi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.